الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى جميع من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau Allah cikin ikonsa muna ranar 22 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 da hijirar manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. A yau insha Allahu ta'ala za mu ƙara juna da bayani akan abin da ya shafi ciyar da iyali da kulawa da al'amuransu. Wannan tsari na addinin Musulunci na mutum magidanci tsaye da al'amarin gidansa, harkar ci da su da abin da ya shafi kulawa da rayuwarsu, ibada ce mai ɗimbin lada, ibada ce mai girman gaske a gurin Allah. Ya tabbata a hadisi na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a kowace rana idan rana ta fito, Allah subhanahu wata'ala yana naɗa mala'iku guda biyu. Aikin da suke a wannan rana, ɗayansu na addu'a: Allah, duk wanda yake ciyar da abin da yake da shi tsakani da kai don sauke haƙƙin da aka ɗora masa, Allah subhanahu wata'ala ka maye masa abin da ya ciyar da wanda ya fi shi alkhairi. Saboda haka abin da Bahaushe yake cewa inda aka cire allura Allah ya mai da garma, shine abin da yake faruwa a wannan rana, addu'a da wannan mala'ika yake. Haka kuma ɗayan yana cewa: ya Ubangiji, wanda baya ciyar da abin da yake da shi ga inda ya cancanta ya ciyar, iyalinsa suna cikin matsi, ba don ya rasa yadda zai ba su abin da za su fita daga cikin matsin ba. Abubuwan da suke na tilas dole a kansa ya yi wa sarere da su. Manzo yake cewa wannan mala'ika yana cewa: Allah, wanda bai ciyarwa ka aiko masa da asara. To kenan wannan yana nuna yi wa kai mugunta ne ga mutumin da yake da iyali amma yake wa sarere da haƙƙinsu. Ya cuci kansa, zai jawo kansa asara. Ko ka ji an ce wani lokaci abin da yake da shi ya kama da wuta, ko ka ji an ce wasu 'yan damfara sun zo sun damfare shi, an rasa gano su waye, da abubuwa da ya kama da haka. Saboda haka abin da ya kamace mu, mu damu da al'amarin iyalinmu, mu kyautata musu iya gwargwadon ikonmu. Kyautata musu zai zama dalilin da Allah subhanahu wata'ala ma zai kyautata mana. Har yana daga cikin alkhairin ciyar da iyali, za ka zama kai ne maɗaukaki mafi daraja a gurin Allah. Domin ya tabbata a hadisi, manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa: al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla. Ma'ana hannun sama mai bayarwa shine mafi alkhairi akan hannun ƙasa mai karɓa. To dai zama kana ɗauka ka bayar, a gurin Allah kai ne maɗaukaki, kai ne mafifici. To yayin da aka ce ka karanta wa kanka wannan, kama kana karanta wa kanka wannan alkhairi na ɗaukaka da fifita ne. Sannan bayan haka ya tabbata a hadisi, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda Allah ya datar da shi da samun wasu ‘ya'ya guda biyu mata, ko sama da haka ko ƙasa da haka, ya tsaye da tarbiyyarsu da kula da abin da suke da buƙata a rayuwance, cinsu, shansu, suturarsu, matsugunansu, karatunsu da abin da ya kama da wannan, to Allah zai sa su zama masa shamaki da kariya daga shiga wuta. To duk fafutukar dama da muke kenan, abin da muke na ibadu a wannan wata mai albarka, da kusantar Allah subhanahu wata'ala da sallah da azumi da karatun Qur'ani da makamantansu, so fa muke Allah ya datar da mu da mu kuɓuta daga wuta mu kuma dace da aljannarsa. To sai ake gaya mana ga wani abin yi da shi mana daga cikin abin da ke sa a samu kariya da shamaki daga shiga wuta a kuma dace da samun wato yardar Ubangiji. Sannan har wa yau, yayin da aka ce bawa ya tsayu da haƙƙin iyalinsa, yana kyautata musu matuƙar ikonsa, to wannan abin zai sa darajarsa da ƙimarsa da martabarsa a cikinsu ta zama ta zarce, ta tabbata, ta ɗore. Domin duk sanda kake wasare da haƙƙin mai haƙƙin da yake da haƙƙi a kanka, to duk sanda kake zubar wa kanka da ƙima da matsayi. Saboda haka za ka tar da waɗanda suka tsayu da haƙƙin iyalinsu, suke kyautata musu iya kyautatawa, ba sa san abin da zai taɓa su, ba sa san abin da zai sa su cikin damuwa, saboda shiga damuwarsu shiga damuwarsu ce. Kuma sannan za ka tar da cewar mai irin wannan, da zarar ido ka ko ya tsawata, za ka ga an bi an ji abin da ya faɗa, saboda shi ma yana wahaltawa ina yin abin da za a ji a bi shi. Amma baka tsaya da abincinsu ba, baka tsayu da suturarsu ta kirki ba, baka tsayu da abin da ya shafi karatunsu ba, da abubuwan da suka kama da haka, sai doka kullum ɗaya bayan ɗaya. To za ka yi ta yi kana faɗa, matan gida ka suna cewa yau fa ya wala ya saki doka, sunan naka ma ba za a faɗa ba. So da haka ƴan uwa, mu kyautata wa iyalanmu, sai mu Allah ya kyautata mana.
Mu samu yardarsa, mu kuma yi kima a cikinsu. Allah ka datar da mu. Da wannan nake cewa, 'yan uwa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.